Babu shakka uban Abba Ganduje gandun aiki ne wanda ko makiyinka sai ya yaba saboda irin ɗimbin ayyukan ci gaba da ka samar kuma kake kan samarwa a jihar Kano, musamman ma ta ɓangaren kiwon lafiya, ilimi, samar da aikin yi ga matasa, tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma da ma haɗin kan ƙabilu daban-daban mazauna jihar. Haka zalika, al'umman ciki da wajen jihar Kano na ci gaba da yabawa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa samar da roman demokaradiyya ga jama'ar jihar da suka hada da tituna, gadajen sama wato flyovers a turance, ruwan sha, makarantu, koyar da matasa aikin hannu domin kauda zaman kashe wando da tada fitina a tsakanin al'umma da dai sauransu, wanda komar ido ya san jihar ta Kano ta samu sauye-sauye da dama na ci gaba daga hawan gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan karagar mulki har izuwa yanzu.
A kotun ma Ganduje ne.
Rawa ƙarfe Ganduje dai.
INEC ma Ganduje ne.
Kanawa mu daidai wa dai.
A kotun ma Ganduje ne.
Shakku 'yan rudani sai kwaɗai.
INEC ma Ganduje ne.
Yau ma kotun ta bashe su dai.
A kotun ma Ganduje ne.
Kwalilan ku 'yan zirku dai.
INEC
Domin tabbatar wa duniya cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje masoyin Najeriya ne wajen haɗa kan al'umman ƙasar da kawar da ƙabilanci ko bambance-bambancen addini, ya sa gwamnan ya karɓi bakoncin tsohon gwamnan jihar Legas kuma jagoran jam'iyya mai mulki ta APC, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Bargo, domin gudanar da lakcan bikin murnar zagayowar ranar haihuwarsa wanda aka saba gudanarwa a jihar Legas ko babban birnin tarayya Abuja. A yayin wannan taron akan tattauna batutuwan ƙasa domin kawo ci gaba da lalibo mafita ga matsalolin da kan addabi ƙasar mu Najeriya don ta ci gaba da zama a dunkule. To sai dai a wannan karo jihar ta Kano ta zama zakaran gwajin dafi a yayin da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya jawo bikin zuwa jihar ta Kano, wanda hakan ya kasance na farko a tarihin gudanar da wannan lacca na bikin murnar zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar Legas ɗin, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Bargo. A cikin wannan shiri da ni Aisha Muhammad zan gabatar, za ku ji yadda laccan bikin zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar Legas ɗin, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ta gudana a gidan gwamnatin Kano, da ma yadda aka yaba wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bisa ayyukan ci gaba da na more rayuwa da ya samar wa al'ummar jihar da ma masu hulɗan kasuwanci na ciki da wajen ƙasa Najeriya. Da haka nake fatan mai sauraro zai gyara zama domin jin cikakken shirin. A yi sauraro lafiya.
A kotun ma an jaddada.
Allah sarki mai ku zo mu je dan mu gaisuwa.
Uban Abba
Ganduje ya haye musu tafi rantsuwa.
Baba Ganduje
Kano uban Abba na ƴan uwa.
Uban Abba gaba
Da dole sun fara tsugum tsugum. Da inda kankan su jugum jugum.
Baba Ganduje.
Ganduje ya ci zaɓen shiru kudu. Magama kuɗi ku.
Kasancewar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin ganin sun baiwa marasa kishin ƙasa, masu ƙoƙarin ganin ƙasar ta wargaje kunya, ya sanya shi karɓan bakoncin gudanar da wannan lacca a jihar ta Kano. Bisa wannan dalilin ya sa mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ƙara jinjina wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje, musamman ta ɓangaren tabbatar da zaman lafiya, samar da ayyukan ci gaba da haɗin kai a tsakanin ƙabilu don tabbatar da Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Farfesa Yemi Osinbajo ya yi wannan jawabi ne a lokacin gudanar da bikin lakcar murnar zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar Legas kuma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Bargo, wanda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi bakoncin taron kuma aka gudanar da shi a gidan gwamnatin jihar ta Kano. Kasancewar wannan shine karo na farko da aka gudanar da taron lakca na murnar zagayowar ranar haihuwar Sanata Bola Ahmed Tinubu a wajen jihar Legas da babban birnin tarayya Abuja, jihar ta Kano ƙarƙashin mulkin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta kafa tarihi tsakanin sauran jihohin ƙasarmu Najeriya wanda ba za a taɓa manta da shi ba. A ci gaba da jawabinsa ta manhajar Zoom, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ƙara bayyana Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a matsayin jagora kuma haziki wajen tabbatar da haɗin kan 'yan Najeriya.
Ta ɗana tarko a kan ka bai yo kamu ba.
Let me say how deeply indebted we are to His Excellency the Governor of Kano State, Governor Umar Ganduje. The first is that this is the first time that the colloquium is being hosted outside Lagos or Abuja, the capital city. Only a few days ago,
Ina matuƙar godiya ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da jinjina masa bisa ɗaukar nauyin wannan lacca na murnar bikin zagayowar ranar haihuwar jagoran jam'iyyar ta APC, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ya cika shekara 69 da taron ya gudana a gidan gwamnatin jihar ta Kano bayan kammala shirye-shiryen gudanar da taron laccan ta manhajar Zoom da aka so ya gudana a jihar Legas. Wannan ɗabi'ar na ɗaukar nauyin wannan taron da ya kasance na farko da aka gudanar a jihar ta Kano, saɓanin inda aka saba gudanarwa a jihar Legas da Abuja.
Farfesa Yemi Osinbajo ya ci gaba da bayyana halin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna na ƙoƙarin haɗin kan 'yan Najeriya ba ƙaramin tasiri zai haifar ba sakamakon kasancewansu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya saɓanin idan suna rabe. Da madalla, saukan Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke da wuya, sai gwamnan jihar ta Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagorance ta da tawagarsa zuwa fadar mai martaba sarkin Kano Malam Aminu Ado Bayero saboda nuna ladabi da girmama iyayen ƙasa a hali irin na gwamnan domin kai gaisuwan ban girma ga mai martaba. Ziyarar tsohon gwamnan Legas ɗin, Sanata Bola Ahmed Tinubu, na ɗaya daga cikin tsare-tsaren da aka yi na ƙaddamar da ayyukan ci gaba da more rayuwa da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samar a jihar ta Kano, wanda Sanata Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar. Ga jawabin gwamna Abdullahi Umar Ganduje a yayin da suke fadar mai martaba sarkin Kano Malam Aminu Ado Bayero.
This morning we have a very, very important visitor. Though he is not a visitor, he is not a new man in this palace.
A wannan safiya muna tare da babban bako, duk da cewa ba bako ba ne a wannan masarauta, ya sha zuwa lokacin da mahaifinka marigayi mai martaba tsohon sarkin Kano Dr. Ado Bayero, tun kafin kasancewarsa gwamnan jihar Legas da kuma sanda ya zama gwamnan jihar ta Legas har ƙarshen wa'adin mulkinsa. Dalilin zuwansa jihar kuma shine domin bikin taron lakcar murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Shi yasa muka ga dacewan kawo ziyarar ban girma fadarka, kasancewanka uban al'umma.
A jawabinsa, Sanata Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin cikinsa ganin yadda kyawawan ɗabi'un da al'adun marigayi tsohon sarkin Kano, Malam Ado Bayero, ke ci gaba da bunƙasa a masarautar ta Kano. Tinubu ya faɗa mai martaba cewa ya zo fadar ne domin kawo gaisuwan ban girma, kasancewan mai martaba ɗan uwa ne gare su, tare da masa addu'a da fatan Allah ya daɗa kare shi da kuma ƙara masa lafiya domin gudanar da mulkin masarautar. Yana mai bayyana cewa babu wata al'umma da za ta samu ci gaba ba tare da zaman lafiya ba.
Many of you have been playing a role of prayer, of holding the culture and the value and the character of this palace for quite some time. Today,
Ina matuƙar farin cikin kawo ziyarar ban girma ga ɗan uwanmu uban al'adu da ya gaji wannan kujerar masarauta a bisa cancanta a matsayinsa na sarkin Kano kuma jagoran masarautar. Ina mai godiya ga Allah da addu'an cewa Allah ya ci gaba da kare ka, ya ƙara maka lafiya da basira. Ina mai addu'an Allah ya ƙara samar da ci gaba da bunƙasar jihar ta Kano da al'ummarta. Mun ga ayyukan ci gaba sosai, kuma da zarar mun fita daga nan za mu je zagayawan ganewa ido na ayyukan da gwamna Abdullahi Ganduje ke aiwatarwa. Amma tun a farko dalilin kasancewa na a nan jihar ta Kano shine jihar ta kasance cikin zaman lafiya a lokacin da ƙasa Najeriya ke fama da ƙalubale, wanda kuwa jihar ta Kano ta kasance jiha mai al'umma sosai, mai martaba baki, Kuma jiha ce mai muhimmanci a ƙasar nan, amma duk da haka kun haɗa kanku don wanzar da zaman lafiya, kyautatawa, mu'amala mai kyau a tsakanin addinanmu da yawan al'adunmu. Irin wannan ɗabi'un ƙasarmu ke buƙata don ganin cewa mun samar da ayyukan yi, kyautatawa matasanmu. Sa'an nan ne za mu yi nasarar samar da ƙasa Najeriya mai ɗauke da ɗumbin dama don kawo ci gaba.
At the time of great challenges, we have collaborated to sustain
Zaman lafiya mai ɗaurewa ne ƙasar nan ke buƙata don samar da ayyukan yi wa jikokinmu, wanda in babu shi ba za mu samu ci gaban da muke muradi ba. Misali mafi dacewa shine a ce ɗan jihar Legas ya zo jihar ta Kano don haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba kaɗai ta harkan kasuwanci ba. Dole ne jihar Kano da Legas su yi magana da 'yan Najeriya ta hanyar muhawarar wanzar da zaman lafiya.
That is good for us. Kano and Lagos must be seen talking to Nigerians, celebrating, marking, debating, and promoting peace and harmony together.
A kotun Ganduje ne.
Rawa ƙarfe Ganduje
Tabbas, ƙoƙarin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Bola Ahmed Tinubu na ganin Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, abun yabawa ne, kamar yadda mai martaba Sarkin Kano, Malam Aminu Ado Bayero, ya bayyana a yayin nashi jawabi. Ya yaba da kyawawan halayyar tsohon gwamnan jihar Legas, Sanata Bola Ahmed Tinubu, musamman na kishin ƙasa da kuma amincewar da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi na karɓan bakoncin lakcan a jihar Kano. Domin kuwa a shekarun baya da ya halarci irin wannan taron a Legas, ya ga tasirinsa a kawo ci gaba da sauye-sauye a tsarin tafiyar da harkokin ƙasa. Don haka shi mai martaba Sarkin Kano, Malam Aminu Ado Bayero, ya yaba da kaifin basira da kyakkyawan tunanin da Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi na karɓan taron a jihar ta Kano. Duk da cewa gwamnan ya yi ayyukan ci gaba na yabawa bila adadi, wanda jihar Kano za ta iya gogayya da sauran jihohi a duniya. Hakan ya sa mai martaba Sarkin Kano, Malam Aminu Ado Bayero, ya yi roƙo na musamman da a takaita wa tsohon gwamnan jihar Legas, Sanata Bola Ahmed Tinubu, ziyarar gani da idon a wasu ayyuka na musamman, domin kuwa ayyukan da Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aiwatar na da yawan gaske, wanda na iya ɗaukan kwanaki da yawa kafin a iya kammala ziyarar. Mai martaba Sarkin Kano, Malam Aminu Ado Bayero, ya ƙara da cewa shi tsohon gwamnan jihar Legas ya ziyarci wasu ayyukan, a yayin da su kuma za su ziyarci sauran a madadinsu.
Muna jawo hankali ko kuma muna nasiha da dukkan inda shugabanni na siyasa shi ne alƙibla, al'umma suna son wannan alƙibla, don haka muna kira gare su su nuna mana gabas, kada su nuna kudu ko yamma.
The silence remains towards to assert that whenever the political leaders direct and they show direction, our people follow. So he's praying and pleading that they show us where east is, gabas. Don't show us where west or south is our direction.
Wato ina nufin hanya madaidaiciya.
It means the straight path, not necessarily the direction, the straight path.
A wannan ɓangaren kuwa, bayan ziyarar ganewa ido na aikace-aikacen ci gaba da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Legas, Sanata Bola Ahmed Tinubu, ya kaddamar da ofishin ƙorafe-ƙorafen al'umma, yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar ta Kano, wanda ya samu sauyin fasali.
Ga yaran Zula sun ka tukunya mu mun
The glory of God Almighty, for the commitment of humanity and the sake of our country, anti-corruption building. Complaint and Anti-Corruption Commission, PCACC, was commissioned by His Excellency former Governor of Lagos, Senator Bola Ahmed Tinubu, APC leader and Jagaban, today, Sunday, 28th of March, 2021.
Ganin cewa yaƙi da Cin hanci da rashawa na duk mai kishin ƙasa ne ya sa tsohon gwamnan jihar Lagos ɗin kuma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Bola Ahmed Tinubu, ya yi kira ga duk ɗan Najeriya da ke muradin ba da tasa gudunmawa wajen daƙile cin hanci da rashawa da kuma ba da ba'asi a Najeriya da ma Afirka da cewa an sadakar da wannan ranar ne domin cimma wannan muradi. Sanata Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da cewa wannan gini na hukumar ƙorafe-ƙorafen al'umma, yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar ta Kano ta PCACC da gwamnatin Ganduje ta sake wa fasali a jihar wani tubali ne na asasa ci gaba a ƙasa, domin kuwa a cewarsa babu ƙasa da za ta ci gaba idan ta bar ɗabi'ar cin hanci da rashawa ya mata katutu. Don haka ne Sanata Bola Ahmed Tinubu ya jaddada buƙatar da ke akwai na ƙara jinjina wa gwamnan jihar ta Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa namijin ƙoƙarinsa na kawo sauye-sauyen ababen ci gaba da more rayuwa, musamman na samar da wannan gini.
Dan da na zagaye uban Abba zama daram uban Abba.
Tsohon gwamnan jihar Lagos kuma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Borgu, ya bayyana gwamnan jihar ta Kano a matsayin jarumi da ke matuƙar burge shi, ba kuma don ilimi ko nasarorin da ya cimmawa a rayuwarsa ba, face kyawawan halayensa da ɗabi'un da suka zama abin koyi wanda da yawa 'yan siyasa suka rasa. Sanata Bola Ahmed Tinubu ya ƙara danganta ɗabi'un gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ire-iren ɗabi'un da ake karantawa a takardun tarihi na mazan jiya. Tinubu ya kuma tunatar da al'umma cewa ya zo jihar ta Kano ne musamman don ƙarfafa zamantakewa da miƙa mahalarta taron lakcan murnar zagayowar ranar haihuwarsa sako zuwa ga 'ya'yansu matasa, kasancewarsu su ne manyan gobe. Yana mai cewa ƙiyayya ba ita ce mafita ga matsalolin Najeriya ba, face soyayya ta yaƙini, wanda ita ce kaɗai makamin yaƙi da matsalolin ta'addanci, garkuwa da jama'a domin neman kuɗin fansa da dai sauran miyagun ayyukan da ke kawo wa ƙasa koma baya. Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi godiyar nuna farin ciki da irin karamci da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna masa da ma karɓan bakoncin gudanar da lakcan bikin murnar zagayewar ranar haihuwarsa a jihar ta Kano. Yana mai ƙara bayyana gwamna Ganduje a matsayin mutum mai kishin ƙasa Najeriya da cewa jihar Kano mahanga ce ta Najeriya kamar jihar ta Legas. Domin kuwa babu kabilar da ba mazaunarta a jihar Kano, wanda hakan ya tabbatar da cewa babu shakka jihar Kano ƙaramar Najeriya ce. A yayin gudanar da taron lakcan bikin murnar zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar ta Legas kuma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Bola Ahmed Tinubu, shugabannin ƙabilun mazauna jihar ta Kano sun shaida kyawawan shugabanci mai cike da adalci na gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba tare da nuna bambanci na addini ko ƙabilanci ba, yayin da Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Borgu, ya gabatar da su shugabannin ƙabilu mazauna jihar Kano a wurin taron. A nasu jawaban, yayin da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da su, shugaban Inyamurai da Yarbawa da sauran ƙabilun sun yi matuƙar yaba wa gwamna Umar Ganduje bisa kyawawan halayensa da kuma ƙalubalantar sauran shugabanni da ma 'yan siyasan ƙasa da su yi koyi da irin kyawawan halayya da salon shugabancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje, musamman ma na tabbatar da kyautatawa da yin adalci a tsakanin 'yan Najeriya. Shugabannin ƙabilun sun ci gaba da cewa da shugabanni za su ɗauki salon shugabancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuwa an yi nasarar kaucewa da yawan matsaloli da ake fuskanta a ƙasa Najeriya. Sanata Bola Ahmed Tinubu ya nuna mamakinsa akan irin yabon da aka yi ta wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje na kyawawan halayensa, tsare-tsaren tafiyar da shugabanci da haɗa kan 'yan ƙasa ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabilanci ba, musamman ma a tsakanin 'yan Najeriya mazauna jihar. Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana lakcan da ya gudana na murnar zagayowar ranar haihuwarsa a jihar Kano a matsayin sako ne ga 'yan Najeriya game da yunkurin da tada jijiyan wuyan da wasu ke yi na ganin sun raba kan 'yan ƙasa Najeriya a ba daidai ba. Ya kuma ci gaba da cewa kasancewarsu a jihar Kano domin gudanar da wannan bukin don nuna wa 'yan Najeriya muhimmancin haɗin kai ne don cimma burin gina ƙasa, kamar irin yadda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi nasarar samar wa 'yan jiharsa ci gaba da samar masa ababen more rayuwa sakamakon haɗin kan da ya samu daga al'ummarsa.
Ganduje has been up working, sleepless, and he worked me to death. I almost regret coming. Project this, project that, project this, project this, inspection. Even if you see me dozing away there, it's because I slept 4 a.m. this morning, taking me all
Ganduje ya kasance sarkin aiki ba dare ba rana. Kaɗan da na yi nadaman kin zuwa wannan taron, amma ina mai farin ciki da na zo, kuma na gane wa idanuna irin kyawawan ayyukan da Ganduje ya hana kansa bacci ya yi ta yi. Tunda na zo jihar, ba na samun na kwanta bacci da wuri har sai ƙarfe 4 na asuba saboda zagayen dubannin ayyukan da Ganduje ya aiwatar a jihar ta Kano. Na gane wa idanuna kyawawan ayyukan da Ganduje ya yi, kama daga asibitoci, hanyoyi, gadaje da ma sauransu da ba za su kirgu ba. Gaskiya 'yan Kano kun yi sa'a, ina kuma mai cewa dukkaninku da ke nan da ku gode masa, domin kuwa ya nuna wa 'yan Najeriya cewa za mu iya kasancewa ɗaya ta hanyar fahimtar juna. Kuma jihar Kano ta kasance jiha da tafi kowace jiha zaman lafiya. Wannan taron don nuna wa 'yan ƙasa muhimmancin haɗin kai ne a daidai wannan lokaci da ƙasa Najeriya ta tsinci kanta da ƙalubale daban-daban. Akwai wani Bafulatani da ya aurar da 'yarsa wani manomi Bayarbe. Wasu na ta maganganu da bai dace ba, ni kuwa sai na ce in har wasu abokaina za su bani ƙwarin gwiwa in taho Kano na yi wasu kwanaki da ɗan uwana kuma surukina, ta yiwu watakila hankalin wasu zai kwanta kuma za su fahimci muhimmancin haɗin kai ta auratayya tsakanin ƙabilu daban-daban. Abinda ni da Ganduje muka yi kenan don ganin mun haɗa kan 'yan Najeriya, wanda ya zama makasudin wannan laccan bikin murnar zagayowar ranar haihuwa na. Na jinjinawa waɗanda suka tsara wannan taro da kuma gode musu da ƙoƙarin da suka yi na aiki mai kyau ba tare da sanin hikiman da ke cikinta a siyasance ba.
Without even knowing the political sagacity behind it. We say, "Okay, Kano." They say, "Go ahead." The learn lessons from all, and the most peaceful state is Kano. So, once you create peace, you create investment friendliness and investment opportunity and destination. And I want to say thank you very much to everybody here. I appreciate the celebration. God bless Nigeria.
Da kun kama ganye ku da hannu.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu damar halartar laccan bikin murnar zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar Legas ta manhajar Zoom daga fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaba Muhammadu Buhari a jawabinsa ya taya jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Bargo, murnar wannan rana.
Bola Ahmed Tinubu on his 69th birthday. As always, we wish for you today the best of health, happiness, strength and wisdom as you continue onward.
Ina mai taya Sanata Bola Ahmed Tinubu murnan cika shekara 69. Muna masu fatan alkhairi a gare ka da kuma samun ƙarin lafiya, farin cikin rayuwa da kaifin basira don ci gaba da bada gudunmawar da kake baiwa al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Very joyous occasion. I think this colloquium is a fitting reflection of the service that Asiwaju has given, not only to Lagos State, but to Nigeria and Africa.
Abba, Allah ya ƙara riko da hannunka.
Masaukin baki, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba al'adan gwamnatin Kano ba ne nuna bambanci tsakanin 'yan jiha da waɗanda ba 'yan asalin jiha ba, inda ya ci gaba da cewa haka Allah ya so ba za mu zama kabila ɗaya ba ko addini ɗaya ba, wanda kuma hakan alkhairi ne gare mu. To amma da yawa 'yan Najeriya ba su gane hikiman Ubangiji na yin hakan ba.
This topic has exposed our level of national integration. If the right indicators are to be used to measure our level of national integration from top to bottom, we can conveniently say that that level is very low. So it is a challenge for politicians, a challenge for the elite, and even a challenge for the ordinary people in order to discard those variables that are bringing national integration level low. Issues of tribalism, religious
Batun ƙabilanci, addinanci, rashin jituwa, fifiko da zargin juna. Waɗannan ɗabi'un idan ba mu haɗa kai mun yaƙe su ba, za su ci gaba da kawo mana koma baya a harkar ci gaban ƙasa.
His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, we believe is very serious. He is committed to the unity of this country, but he alone cannot win the war. We have to put our heads together in order to believe that our Nigeria is only one Nigeria. I do sincerely congratulate the Jagaba of Borgu, Jagaba of Nigeria, and Jagaba of Africa. Happy birthday. Thank you and God bless.
Can gwamna. Economic ya zauna. Kuma na matasan gwamna.
Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karkare jawabinsa da yin fatan alkhairi ga tsohon gwamnan jihar Lagos kuma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Bargu, tare da masa addu'ar Allah ya ja kwanansa, ya ƙara masa lafiya da kaifin basiran kawo ci gaba wa ƙasa Najeriya. Taron lakcan bikin murnar zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar Lagos kuma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaban Bargo, wanda ya gudana a gidan gwamnatin Kano. Taron ya samu halartar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo ta manhajar Zoom, jigajigan 'yan siyasa, 'yan kasuwa na ciki da wajen ƙasa da ma ɗimbin al'umma da suka halarci taron a zahirance. Taken taron shine shaƙonmu gaba ɗaya, arzikinmu gaba ɗaya, muhimmancin haɗin kai domin bunƙasan ci gaban ƙasa. To mai sauraro, a nan wannan shiri na musamman zai dasa aya. Jihar Kano dai ta kafa tarihi kasancewarta jiha ta farko a arewacin Najeriya da ta karɓi bakoncin bikin tunawa da zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar Lagos kuma jigo a jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A madadin sakataren yada labaran gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar, da waɗanda suka taimaka wurin hada shirin, Suleiman Sani da Bashir Adamu, ni Aisha Muhammad ke muku fatan alkhairi. Mu huta lafiya.
Tsira da isa da aminci gun hadikin duka mai adalci.